Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici. Wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta nufi gaban madubi don ta shafa mai. Murmushi ya yi don shi dariya ma take ba shi. "Salma, please, kafin ki shirya ina son mu yi magana da ke." Banza ta yi masa don dama ta saba. "Ok, na ji. Ko ba za ki dakata da abin da kike yi ba, na san kina ji na tunda kunne ke ji. Da farko dai ki yi haƙuri game da hannuna da na sa miki a matsayin duka, wanda hakan bai taɓa faruwa a tsakaninmu ba shekara da shekaru. Wannan ki sani ba don ba na son ki ba ne ya sa na auri Safna ba, asali ma ni ban san hakan za ta faru ba. Kamata ya yi a ce kina abu yanda ya dace, ko da za ki yi kishi, ki yi ne na hankali ba irin wanda kike yanzun ba. Kuma dama kowane namiji mijin mace huɗu ne, sai dai in ba zai iya adalci a tsakaninsu ba, aka ce ya yi guda ɗaya." Ɗan tasawa ya yi tare da kamo hannunta yana kallon ta. "Kina iƙirarin kina so na, inda gaske ne, me yasa ba za ki ba ni haɗin kaina mu yi zaman lafiya ba, um? Kin fi son mu yi ta samun saɓani? Shekarar mu nawa da aure amma ba ma one week ba tare da rigima ba. To yaushe hakan zai zo ƙarshe ne? Yaushe?" Cikin kuka ta ce, "Fahad, ka fita a ɗakina, ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka. Amsar da ka zo ka gaya min kenan don ka samu haɗin kan zaman lafiya na? To ka sani, wallahi mu da zaman lafiya a gidan nan har abada muddin baka sallami yarinyar nan ba." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin ta bar shi a tsaye. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya fito daga ɗakin, ɗakin Safna ya nufa don ya san tana buƙatar sa. Tana kwance kan gadonta tana game a wayarta don ta jima da tashi daga bacci. A hankali ta turo ƙofar ɗakin ta sallama yana murmushi. Tana haɗa ido da shi bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba ita ma. Ƙarasowa ya tare da zama gefenta. Aje wayar ta tare da faɗin, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa. Tare da faɗin, "Ya ƙafar ‘yar gurguwa?" Cikin zolaya. Murmushi ta kuma yi mai sauti. "Yaya, ni ɗin ce gurguwa? I mana. Yanzu sai ki tashi ki yi wanka." To, ta faɗa. "Ko sai na kawo agaji tukunna?" Kanta ta sauke ƙasa tana murmushi, miƙewa ya je ya haɗa mata ruwa. Sannan ya dawo, har lokacin tana nan inda ya bar ta. Hijab ɗin ya cire mata da ɗan kwalin kanta, a hankali ya fara zuge mata zip ɗin rigar tata. Da sauri ta riƙe hannunsa tare da faɗin, "Yaya, zan iya, ka kai ni toilet ɗin." Ba musu ya kai ta ciki sannan ya ajiye mata towel a gefe ya fita. Kicin ɗin ya nufa don haɗa musu breakfast. Ƙwai ya soya musu sannan ya haɗa tea. Fita ya yi ya ba ma mai gadi kuɗi ya siyo musu bread guda biyu. Sannan ya koma. Yana shiga ɗakin ƙofar toilet ɗin ya yi knocking tare da faɗin, "Kin gama?" I, ta ce da shi. Shiga ya yi tana zaune ɗaure da towel ɗin ta rufe jikinta da rigar, sai faman kunya take ji. Ɗauko ta ya daga ciki ya maido ta ɗakin kan gado. Mayafinta ya miƙa mata, mayukanta ya miƙa mata, gaba ɗaya ta kasa sakewa don kunya take mugun ji. Matsowa ya yi kusa da ita, "Safna, kunya ta kike ji ko?" Ya tambaye ta yana kallon ta. Kai ta girgiza masa alamun ba ta jin kunyarsa. "Ok, to kawo min na shafa miki." Miƙa masa lotion ɗin ta yi kamar za ta nutse take ji, amsa ya zuba a hannunsa sannan ya zame towel ɗin bayan nata ya fara shafa mata. Gaba ɗaya jikinta ya fara mutuwa, idonta a rufe. Sai da ya shafa mata a bayanta da wuyanta da kuma sauran, sai ya kama towel ɗin. Ita ma riƙewa ta yi gam ta ƙi sakar masa. Ƙofar gidan suka ji kamar ana bugawa na ɗakinta, ya yi sauri ya fita daga ɗakin. Da sauri ko man bata shafa ba ta lallaɓa ta ɗauko kayanta ta saka. Da ƙyar don ba za ta iya ɗauko kayan ba. Bayan ya buɗe gidan ya amsar musu bread ɗin, ɗayan kuma ya ce ya kai ma Salma. Ko da ya koma ɗakin zaune ya ganta tana duba ƙafar tata, murmushi ya ganin ta sanya. Wardrobe ɗin ya buɗe don ɗauko mata kaya, amma gaba ɗaya kayan Hausawa ne, babu English wears ko ɗaya. Juyowa ya kalle ta tare da faɗin, "Ina English wears ɗinki?" Shiru ta don kunya take ji ta saka kayan nan, "Suna can ɗakin," kawai ta faɗa. Ɗakin ya koma ya ɗauko mata wata riga multicolour mai ƙaramin hannu iya cinya, sai ƙaramin wando fari jeans.
Ko gwiwa bai kai ba, yana dawowa ɗakin ya miƙa mata tare da faɗin, ko na saka miki? Amsa ta yi, a'a zan iya, amma please ka fita. Gaskiya ni ba zan fita ba. Sai dai na juya bayana. To na ji, amma har da idonka za ka rufe. Dariya ya ce, to na ji. Sannan ya yanda take so, bayan ta gama sawa ta ce da shi, na gama sakawa. Gashinta ya gyara mata sannan ya ɗauko ta don su yi breakfast. Ƙarfe 6:23 na yamma su Hajiya suka isa Kebbi, kai tsaye gidan Anty Raja suka zarce. Dama sun yi waya don ta san da zuwansu da kuma dalilin zuwan nasu. Suna isa gidan ana kiran sallar magriba. Sai bayan sun ci abinci sannan suka yi sallah, suna zaune cikin falo ita da Hajiya. Anty Naja ta ce, gaskiya Hajiya, abin nan yana bani mamaki. Don ni gaba ɗaya an ɗauke min tunanin yaran nan cikin raina. Kuma su ma ba sa zuwa, ballantana har na gansu na tuna da su. Naja'atu, yanzu kuma ai sai addu'a kawai, insha Allahu in gari ya waye sai ku je can gidan nasu mu gani. Haka ne kam, Allah ya shige mana gaba, amin. Kamar ƙarfe 2 haka Fahad ya maida Safina, ita kuma sai faman shagwaɓa take masa yana ƙara rikicewa. Bayan ya shiryo musu abin da suka ci da daddare, suna zaune a falo, yana saman kujera ita na zaune a ƙasa. Ta miƙe ƙafarta, ya miƙe tsaye tare da faɗin, bara na je na yi ma Salma sai da safe, sannan ya fice. Bata so hakan ba sai don ba yanda ta iya ya fice daga ɗakin. Ko da ya shiga part ɗin nata ba ta cikin falon nata, bread ɗin da ya kawo mata da abincin da ya kawo mata duk suna nan ajiye a cikin falon. Ɗakin da ya nufa da sallama ya tura ƙofar, tana kwance kan gadonta tana danna wayar hannunta. Ƙarasowa ya yi tare da zama gefenta. Salma, ya kirayi sunanta. Na'am, ta amsa ba tare da ta kalli inda yake ba. Kina buƙatar wani abun ne? Zan kwanta, sallama na zo mu yi. Ba na buƙatar komai. Tana faɗin haka ta juya mai baya tare da gyara kwanciyarta. Miƙewa ya yi tare da janyo mata ƙofar ya fice daga ɗakin. Ɗakinsa ya shiga ya canza kayansa sannan ya fito ya ja mata ƙofar. Yana dawowa part ɗin ya ƙulle ƙofar sannan ya shiga, tana zaune inda ya bar ta tana kallo. Ƙarasowa ya tare da faɗin, kin gama kallon mu je mu kwanta? Eh, ta ɗaga mai kai. Kayan kallon ya kashe sannan ya dawo ɗauke ta cak har kan gadonta. Gyara mata kwanciyarta ya yi sannan ya rage hasken fitilar ɗakin. Sannan ya koma can gefe ya kwanta tare da rufewa. Shiru, kowanne ya kasa bacci a cikinsu, kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa. A hankali ya matso gare ta tare da janyo ta kan ƙirjinsa ya rufe su. Ba su ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke su. Ƙarfe 11 lokacin Hajiya da Anty Naja suka fito suka nufi gidan su Safna. Ko da suka shiga cikin gidan, part ɗin su Umma suka nufa. Sun jima suna sallama kafin a amsa musu. Wata yarinya ce wadda shekarunta ba su wuce 18 ba ta fito daga cikin ɗaki tare da gaida su. Amsawa suka yi sannan Anty Naja ta ce da ita, babu kowa ne a gidan muka ji shiru? Wallahi Umma ba ta nan, sai dai na kai ku part ɗin Anty Rahama. Cewar yarinyar. Hajiya ce ta ce, babu damuwa, mu je can ɗin. Nan ta musu jagora har cikin falon Rahama. Da sallama suka shiga sannan yarinyar ta koma. Zama suka yi kan kujera suna jiran fitowar Rahama da ta amsa sallamar. Daga cikin ɗaki ta fito hannunta ɗauke da takalmi a hannunta, Daddy na binta a baya. Da fara'a ta zauna tare da gaida su. Bayan ta saka masa takalman da yake son a saka masa, ɗaki ya ruga don yin wasansa. Ƙara gaisawa suka yi sannan ta kalli Anty Naja ta ce, ni kuwa kamar na so gane fuskar nan. Murmushi ta tare da faɗin, ai a nan unguwar nake, za ki iya sani na. Allah sarki, to sannunku da zuwa. Ta kuma faɗa. Anty Naja ce ta ce, wato ni yayar Maryam ce. Wannan kuma mahaifiyarmu ce, wato kakar su Safna. Da sauri Rahama ta ƙara kallonta tare da zaro idanu, Allah sarki, ta ƙara faɗa. Mun zo ne don ganin ita mariƙiyar tasu kuma mu ɗauke su don tafiya da su. To fa aiki ja, Rahama ta faɗa. Nan ta shiga zayyana musu abin da ya faru tun saka ranar bikinta har zuwa tafiyar Shahida Katsina zuwa lokacin. Daga Hajiya har Anty Najar kuka suke, ita ma Rahamar sai da ta yi ƙwalla. Nan dai aka yi ta ba su baki suka yi shiru. Don Allah ko kina da lambar can Katsinar? Anty Naja ta tambaya. I, Rahama ta faɗa sannan ta ɗauko ta ba su lambar. Godiya suka yi sannan suka tafi, gaba ɗaya sun rasa abin yi, ko ina za su ga Safna? Allah masani. Sannan suka yi sallama suka bar gidan. Alhamdulillah.
Jikin Maryam yana sauƙi ba laifi, kullum cikin gyara ta ake da kuma ba ta kulawa ta musamman. Har ta fara sabawa da su, don har ɗan murmushi take musu. Bayan sati 2, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Fahad da Safna, don kullum cikin faranta mata yake. Ita kuwa Salma har kwantar da ita aka yi a asibiti, kusan kwananta 4 a can saboda tsabar kishin da ke damunta. Har ya saka mata cuta. Kwanan Hajiya 3 a Kebbi sannan ta wuce Katsina daga nan. Can ma da ta je sun amshe ta hannu biyu-biyu. Kuma duk da Shahida bata san ta ba, ta yi murna sosai da ganin kakar tata. Dan kamar ta yi mai dan murna. Kwananta 2 a Katsina sannan ta tattaro kayanta da na jikarta suka yo Bauchi, don ba za ta iya barinta ba. Anty Ummi haka ta haƙura ba don ta so ba, amma Hajiya ta mata alƙawarin za ta na kawo ta hutu. Sosai suka yi kukan rabuwa. Bayan sun dawo Bauchi murna sosai wajen Shahida, nan aka nema mata makaranta mai kyau da tsada aka saka ta. Sosai Hajiya ke nuna mata gata. Yau Safna ke da girki, don haka da wuri ta tashi don yi ma Fahad girki bayan la'asar. Tana kicin ta ji ƙarar buɗe ƙofa, fitowa ta yi daga falon don ganin mai shigowar. Salma ce ta shigo tare da ƙawarta Hasina, cike da murmushi Safna ta ƙaraso wajenta tare da faɗin, "Sannunku da zuwa, ku shigo mana." Ta ƙarashe maganar tana nuna musu kujera. Kallon juna suka yi sannan suka shiga cikin falon suka zauna. Kicin ta koma ta zubo musu kayan motsa baki a tire ta kawo musu, sannan ta juya za ta zauna. Tara tsatsatsa gaba ɗaya suka zube a ƙasa. A firgice Safna ta juyo don ganin abin da ke faruwa. Salma ce tsaye ta riƙe hannu a ƙugu tana kallon Safna. Gaba ɗaya ta zubar da abin da ta kawo musu. Ta ɓata musu gurin gaba ɗaya. Haba anty. Ko ba kya so ba sai ki ce ba kya so ba, amma kalli dalla gafara ki min shiru munafuka. Dama an ce miki abinci na zo ci ne? Wallahi kashedi na zo miki, muddin ba ki rabu da Fahad ba, ba ki da zaman lafiya a gidan nan. Murmushi sai sannan ta shiga gyara wajen ba tare da ta tanka mata ba, hakan ya sanya ta ƙara jin haushinta. Sannan suka fita daga gidan. Bayan ta gama gyara wajen, kicin ta koma don ci gaba da abin da take yi. Sai wajen sallar magariba sannan ta kammala. Bayan ta jere abincin saman dining ta koma kicin ta gyara sannan ta nufi ɗaki don yin wanka ta shirya. Salma zaune cikin falonta tana waya da Safiya. Bayan sun gama gaisawa, Safiya take faɗa mata, "Ai wallahi Salma, ban ji daɗin rashin zuwan nan naki ba ko kaɗan ba." Salma ce ta yi murmushin takaici tare da faɗin, "Ke dai bari. Dama ina son gaya miki wani babban abin baƙin ciki da ya same ni." "Gaya min Hajiya ta." "Wallahi Fahad ne ya ƙara aure." "Aure? Salma? Ke kuwa kina me za ki bari ya ƙara aure? Haba! Kar ki bani kunya mana, wallahi har kin sa na tsani kaina." "Wallahi ke dai bari, ni kunya ce ma ta hana ni sanar da ke, amma tun ran da kika zo faɗin nan, shegiya, shi yasa na ga jikinki ya yi sanyi? Ke dai bari, kuma dan baki ga yadda yake rawar ƙafa a kanta ba kamar ya maida ta ciki." Nan Safiya ta lailayo wata uwar ashar, kuma ba matakin da kika ɗauka, wallahi ki zauna baƙin ciki ya kashe ki. Ranar da za a raba mana girki, na yi mata duka, na san kuma ta ji ciwo. Yo don duka? Ki ɓatar da shegiya ki sa ta bar ƙasar ma gaba ɗaya. Wallahi ke dai ki jira na dawo, ba zan jima ba zan zo. Na ga 'yar iskar yarinyar ko 'yar gidan uban wace. Wallahi. Wallahi a taƙaice ba ma a san iyayenta ba, 'yar tsintuwa ce ta manne mai. Kan uban can wallahi sun gama da shi. 'Yar tsintuwa don ubanta tuni ban saɓa mata kamanni ba, wallahi kin ɓata min rai. Maganar ba ta waya ba ce, sai dai na dawo. Sannan suka yi sallama. Shahida zaune cikin falo tana assignment don har sun sanya ta makaranta mai kyau da tsada. Hajiya na saman kujera tana shan fruit, Hajiya Shahida ta kira sunanta. Ɗago kanta ta yi tare da faɗin, "Na'am Hajiya." "Dan Allah kin ga gobe Friday, in na dawo da wuri ki kai ni na ga mamata." "To Allah ya kai mu." Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da rubutunta tana tunanin yadda maman tata za ta kasance. Dama ya Safna na nan. Da ma ya Safna tana nan da ta fi kowa farin ciki. Allah sarki my beloved sister. Ko kina ina Allah ya sa kina raye cikin farin ciki. Tuni ƙwalla ta ɗigo kan littafin sannan ta goge.
Zaune Zainab da Maryam cikin falo suna kallon wani fim ɗin Hausa na Bita Zaizai. Suna dariya don alhamdulillah jiki ya yi kyau sosai. Don har ta fara tuna baya, don har sai da ta tambayi yaranta kuma tana ganewa sosai. Har sallah tana yi. Da yake Zainab anty take kiranta, ta ce, "Anty, da alama fim ɗin nan yana miki kyau. Na ga kina ta dariya." "Wallahi kuwa Zainabu, ba ki ga yadda suke shaƙiyanci ba. Don Allah dubi wannan wadan haka." Dariya Zainab ta kuma yi, cikin zuciyarta kuwa faɗi take, "Oh Allah mai halitta, kalli matar nan kamar su ɗaya da safe. Kamar mamanta." Kullum abin da take faɗa kenan. Kawai sai ta ji tana son kiran Safna don ta ji muryarta. Kwana biyu kuma tana son yi mata zancen makaranta. Bayan ta fito daga toilet tana zaune kan stool kusa da mirror tana kwalliya, wayarta ta yi ƙara. Miƙewa ta yi tana murmushi ganin wanda yake kiran nata. Loud speaker ta buɗe sannan ta ajiye ta kan mirror. Ta ci gaba da kwalliyar suna magana. Bayan sun gaisa Zee ta ce, "Kwana biyu an manta da mu, ana can ana soyayya." Kin fara ko? Ba ki da dama. Ya gida da su mama?" "Wallahi lafiya ƙalau. Ina ta so in taso in zo, Allah bai yi ba." Ai ba ki da mutunci. Ni kuwa ina fara fita zan zo na gaida mama insha Allah. To Allah ya kawo ki. Amin. Mutuniya, tunda kika kira ni wallahi nake jin daɗi kamar an min kyauta. Ke dai bari. Wani mijinki kike tunawa? Nan suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. Nan dai suka yi sallama sannan ta sanya kayanta, riga da siket na atamfa ta sanya da ɗan kunne da bangles, ta yi kyau sosai. Ta feshe jikinta da turare sannan ta saka hijab ɗinta ta yi sallar isha'i don ta ji an fara kira. "To lafiya har yau bai dawo ba?" Ta faɗa sannan ta tada sallah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.